Ina darajar take? Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Dan raɗaɗi ya ma kasa magana. Yana kallonta ta sa hannu ta ɗauki Jiniyo da ke faman kuka. Sai da ta je bakin ƙofa ta sake juyowa ta ce, "Na tsane ka." Sannan ta watsa masa kallon tsana ta fice, gami da buga masa ƙofa. Yana juye-juye cikin azaba. Ya kai kusan minti 30 ba cikin hayyacinsa ba. Ko da azabar ta lafa ya kuma tabbatar ba ta ji masa ciwo ba, nan ya kwanciyarsa yana tunanin, ina Habibati ta koyo mugunta har haka? Lallai an ɗaura min aure da 'yar daba. Abin da ya ta jaddadawa a cikin ransa kenan. Habibati kuwa ko da ta kai Jiniyo ɗaki baccin dole ta sa shi, ita kaɗai ta yi ta nishaɗi. Duk sanda ta tuna yadda ta yi wa Harun ba za ta mance yadda fuskarsa ta koma ja ba tsabar azaba. Fatanta Allah ya sa ta ji masa ciwo, yanda yana ji yana gani zai zama famfo. Kunna wayar take da wuya wayar Yakumbo ta shigo. Bayan sun gaisa sosai ta tambayi Jiniyo. Habibati ta faɗa mata yana barci. Suka taɓa hirarsu sannan suka yi sallama. Sai kuma wayar Hajiya wacce ita tsoronta kar dai Harun ya ƙara aikata wa Habibati na rannan. Amma jin ta garau ta san ko ma an aikata na hankali aka yi. Da za su yi sallama Hajiya ta ce, "Aliya, tunda Allah ya haɗa ki da jarababben miji, sai ki yi haƙuri kina yawan shiga ruwan zafi akai-akai." Da har za ta ce sai dai Harun ya shiga ruwan zafi yau dai, amma sai ta fasa ta amsa mata da um, suka yi sallama. Haka dai ta amsa waya kamar dama jira ake ta kunna wayar. Haka kuma wanda suke kusa da ita sun shigo mata, amma duk yawancinsu ba musulmai ba ne, ko kuma musulmai ne amma ba Hausa ba, sabida ba yarensu ba ne. Mai Jiniyo kuma tunda Habibati ta yi maganinsa, bai iya fita ko nan da ƙofar gida ba, ɗaki ya yi kwanciyarsa, don gani yake ba ma zai iya takawa sosai ba, don ma Allah ya taimake shi weekend Sunday so aiki sai gobe. Habibati da ɗari-ɗari ta wuni ranar, don ta san ta aikata aikatacciya, da ta ji motsi sai ta fara raba idanu tana jiran ganin Harun. Zuwansa aiki ba ƙaramin sakewa Habibati ke samu ba. Kafin ya dawo ta dafa duk abin da za ta dafa, kuma sai ta tabbatar na daidai cikinta ne. Kafin kuma ya dawo ta gama komai ta gyara kicin, yanda ba ma wanda zai ce an yi wani hidima cikin kicin ɗin, in dai ba wani faɗa ma aka yi ba. Shi kanshi yana mamakin haka. Kullum ya kwaso yunwarsa sai dai ya zo ya ga wayau. Idan ya tambaya ta ce ka aje kuku ne a gidanka, don haka sai ma ya daina tsammanin abinci daga gare ta. Kafin ya dawo sai ya tabbata ya cika tumbinsa, don kuwa yana ɗan shakkar gangancin Habibati tunda ta gwada masa hauka. Satin Habibati ɗaya a barak, ta saba da wata mace mai matsakaicin shekaru wacce ake kira Mama Eze. Mijinta Emeka direban sojoji ne wanda yake kurtu, amma mutumin Harun ne sosai, kuma apartment ɗinsu bai da nisa da na Harun. Kullum safiya gunta Habibati ke zuwa siyarwa Jiniyo ƙosai, ta haka suka saba. Sai dai matsalar Mama Eze gulma, gulma da zancen mutane cikinta har da na siyarwa. Kullum in dai Habibati ta je gunta sai ta sha gulmar 'yan barak. Hakan bai hana mutum ya zo wucewa ba ta yi shunensa da baki, kafin ya wuce ta sa faifansa. Ita dai Habibati ba ta tanka mata, don ta san ita ma haka take yi wa mutane nata. Ranar wata Talata ne Habibati ta tashi da matsanancin ciwon jiki, ga kuma ɗaci da bakinta ke mata, don ko siyan ƙosan ma bata iya fita ba, sai Maman Eze ce ta kawo mata har gida bayan ta tashi daga suya. Ranar haka ta wuni a daddafe, ana yin magariba kuwa zazzaɓi ya rufe ta, da ƙyar ta samu ta iya yin sallar isha'i, ko shafa'i da wuturi bata iya yi ba. Jiniyo ne ya dame ta da kukan yunwa, a dole ta fita kicin nemo masa abinci, don kuwa yau bai samu abincin arziki ba. Miya ta zubo tare da biredi, nan falo ta zauna da niyyar bashi, yanda yana gama ci ta miƙe filet ɗin kicin, amma yaro da rigima wai a lallai sai dai ta bari ya ci da kansa. Da yake dama ba ƙarfi gare ta ba, sai ta sakar masa ta yi kwanciyarta kan doguwar kujera. Ba Jiniyo ba hatta kafet ɗin falon sai da ya samu rabonsa, gaba ɗaya ya yi dumu-dumu da miya, ga kuma barbaɗin biredi ko'ina. Sai da ya gama ba wa cikinsa haƙƙinsa ya yi dam, sai kuma ya fara mata kukan wai lallai sai ta goya sa. Daga kwance take kallon sa har rawar sanyi take ta ce, "Na bacci kake nema, za kuma ka samu wallahi."
Takowa ya wajenta yana ƙoƙarin goga mata hannunsa da ya yi dumu-dumu da miya. Habibati ta yi saurin ture shi gefe ba da niyya ba sai ga yaro a ƙasa ya sa kuka, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Harun sanye da kaki. Da sauri ya ajiye jakar hannunsa yana faɗin, "Ya salam, ke muguntarki ba ga yaro ba ba ga babba ba, yanzu da kika hankaɗa sa da kin ji masa ciwo sai ki ce fa kin fi kowa idanun kuka." Yana magana ne yayin da ya ƙarasa ya ɗauki Harun Jiniyo, wanda tuni ya bi ya goge miyar hannunsa jikin kakin Harun, wanda ganin haka ya ɗan ja da baya, sai ji ya yi ƙafarsa ta sauka cikin filet mai ɗauke da ragowar miya. Da sauri ya cire ƙafar tasa da ta riga ta kwaso miya, sai a sannan ya lura da yanayin datti da falon yake ciki. Cikin ɓacin rai ya ce, "No wonder kullum kike cikin ɗaki kamar daddawar ɗaka, dare ɗaya da ki zauna a falo ji environment ɗin da kike kwance. Ba zan ɗauki wannan dattin ba." Ya juya a fusace Jiniyo a hannun shi, yana ɗingishi sabida kar ya taka ƙafar da ya kwaso miyar ya daɗa ɓata wajen, wai shi mai tsafta ya shige ɗakinsa. Bin shi da ido Habibati ta yi, cikin ranta kuwa murmushi kawai ta yi, maza kenan sarakan ƙyanƙyami, amma sai ƙazanta. Kai tsaye toilet ya kai Jiniyo har da masa wanka shi ma yi, sanye da farar jallabiya ya zo ya wuce. Habibati da sam bai lura da rawar sanyin da take ba, ya shige ɗakinta. Ganin bata biyo shi ba jikinsa ya fara bashi ba lafiya. Cikin ɗaya daga akwatunanta ya ɗauko kayan Jiniyo har da famfas sannan ya fito. Har ya wuce ta ya dawo ya tsaya gabanta yana duban ta. Sai a sannan ya lura da rawar sanyin da take. Sunkuyowa ya da niyyar taɓa goshinta. Habibati ta buge hannun. Zafin da ya ji daga hannunta da ta sa ta buge nashi ne ya daɗa rikicewa. Ya ƙara kai hannu goshinta ta sa hannu ta buge. Kusan sau uku suna haka kafin ya haƙura ya ce, "Taurin kan tsiya, ina zuwa. I will get back to you." A gurguje ya koma wajen Jiniyo da tuni ya fara barci. Cikin sauri ya sa masa kaya inda ya kasa sa masa famfas, kawai sai ya sa masa wando, yana mai fatan baya fitsarin kwance, don hankalinsa ya yi kan Habibati, ko addu'a bai yi wa Jiniyo ba ya koma gunta. Wannan karon da ya zo taɓa goshinta ba ta hana shi ba, da sauri ya janye hannunsa daga jikinta da ya yi zafi kamar wuta. Da sauri ya ɗauke ta da niyyar kai ta asibiti, sai kuma ya yi wani tunani, don a gaskiya taimakon gaggawa Habibati take nema, don haka sai ya wuce da ita ɗakinta, gudun kar ya kai ta nashi su tada Jiniyo. Kan gadonta ya kwantar da ita ya shiga banɗaki ya ɗebo ruwan sanyi cikin wani ɗan roba da ɗan ƙaramin towel ɗinta. Da ke riga da zani ne a jikinta sai ya yi ƙoƙarin rage mata kayan jikinta, wanda hakan ya sa ya samu ladar duka ba adadi, amma bai hana shi ba. Cikin undies ɗinta ya bar ta, zuciyar shi ɗaya ya shiga tsamo towel ɗin duk sanda ya ɗora jikin Habibati sai ta yi ɗan ƙara, kuma bata fasa buge hannunsa ba, tana ƙoƙarin rufe kanta. Yana "Sannu Habibati, sannu my Habibati." Kusan minti 10 Allah ya sa jikin Habibati ya rage zafi, zazzaɓin ya sauka, amma rawar sanyin da take yi ya ma fi na ɗazu. Sai a sannan ya lura da AC ɗin ɗakin kunne yake. Ya tashi da niyyar zai kashe Habibati ta riƙo hannunsa. Cikin rarrashi ya ce, "Ba tafiya zan yi ba my Habibati, ina tare da ke, AC kawai zan kashe." A hankali ya zare hannunsa daga nata, sannan ya je ya kashe ya dawo. Ganin yadda take rawar sanyi ya yanke hukuncin kwanciya da ita, maybe ta samu body contact zai ragu sai su tafi asibiti. Don haka sai ya cire jallabiyar shi, gajeren wando ya rage masa. Ya hau gadon gami da jawo Habibati da ke ƙudundune cikin bargo. Ya yi hugging ɗinta sosai tare da rufa masa bargo. Rawar sanyin da take ya ragu sosai, har ta kai barci yana ɗan ɗibar ta, ba ita ba, hatta Harun da dama ya kwaso gajiya, nan barci ya kwashe shi. Time to time jikin nata na daɗa zafi, yana farkawa yana goge mata. Sai wajen 2n dare suka samu barci isasshe. Bacci ya yi wa Harun daɗi, ba shi ya tashi ba sai da aka idar da sallar asuba. Ganin Habibati kanannaɗe a jikinsa har da murmushin shi mai ƙayatarwa. Ina ma a ce haka yake barci kullum, da sai ya fi sarki jin daɗi. Abin da yake faɗa cikin ransa kenan yayin da ya zame jikinsa daga na Habibati, ya tashi a hankali. Jikinta ba zafi sosai, amma har yanzu akwai zazzaɓi. Da tunanin gari yana wayewa zai kai ta asibiti, ya shiga toilet ɗinta ya ɗauro alwala, nan cikin ɗakinta ya yi sallah, amma bai tada ita ba ganin yadda ta sha wuya kafin ta samu bacci jiya. Da yake Harun bai iya cin ƙwan makauniya ba, Ko da ya idar da sallah, maimakon ya tafi ɗakinsa sai ma daɗa kwanciyarsa ya yi har da wani jawo Habibati jikinsa, ita kuwa cikin barci har da gyara kwanciya da kyau. Cikin jin daɗi Harun ya yi kasadar ƙara gyara mata kwanciyar. Ya kai kusan minti 30 yana duban ta. Shi ne har da ɗan kissing idanuwanta, da hakan ya sanya ta buɗe idanun a hankali. Dama naturally sleepy eyes gare ta, ga kuma bacci ya zame mata biyu. Fuskar ta ɗauke da murmushin da ya kusan tsaida bugun zuciyar Harun, ta daɗa lumshe idanuwanta. Harun bai san sanda ya daɗa hugging ɗinta ba, har ta kai ga Habibati wacce ke mafarkin ga ta kwance da mahaifiyarta marigayiya farkawa gaba ɗaya. Da fari sam kasa gane yanayin da take ta yi, ita dai ta ji ta rungume wani, tsabar yanda ya matse ta da ƙyar take ƙwaƙƙwaran numfashi, kuma sai a sannan ta shafa jikinta ta gane ashe undies ɗinta ne kawai sanye da ita. Ihu ta kurma wanda hakan ya sa Harun sakinta da sauri, ita ma ɗin da sauri ta ja gefe tana mai rarumar bargo don rufe jikinta. Faɗi take, "Me ka min, mungu, me ka min?" Cikin lallami ya ce, "Don Allah ki yi ƙasa da muryarki my Habibati, akwai maƙota fa, kar ki manta ba nisa gare mu ba, za su ji." Ina idanun Habibati ya rufe, ga wani sarawa da kanta yake ta ce, "An ƙi a yi a hankali ɗin, ka amsa man dalla, me ka min na ce?" Cikin lallami ya ce, "Gode min ya kamata ki yi, ba ki da lafiya kula nai da ke." Yana magana ne yana ƙoƙarin riƙo ta, da sauri ta yi baya tana mai buge hannunsa ta ce, "Mara tsoron Allah, dama ƙiris kake jira ka ƙara samun dama ka cimma burinka. You can't wait na zama unconscious ka yi taking advantage ɗina, ka samu ka yi raping ɗina." Fusata Harun ya jin kalaman Habibati ya ce, "Da Allah kar ki zama sokuwa da gangan mana, me na yi miki to? Kin duba jikinki kin ga na taɓa ki ne? Ko ko jiyan ma kin sha ƙwaya ne? In akwai ma wanda ya kamata ya yi faɗa ni ne, sabida ke ce kika sha ƙwaya." Kalamansa ne ya sa Habibati sakin baki, kafin daga bisani ta ɗauki filo ta jefi Harun da shi, ya yi saurin kaucewa. Nan ta shiga jifarsa da duk abin da ya zo hannunta, tana faɗin, "Fitar min daga ɗaki, na tsane ka, na tsani ganin ka, mungu kawai." Ganin haka Harun ya tashi da sauri, kan ya fita sai da ya ji saukar wayarta a gadon bayan shi kafin ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Yana fita ɗakinsa ya nufa, ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Tura ƙofarsa ke da wuya wani wari ya bugi hancinsa, sai da ya baya da sauri, hannunsa bisa hancinsa ya daure ya tura ƙofar a hankali yana mai raba idanu, nan bisa kan gadonsa ya ga abin da ya haddasa warin, wato Jiniyo ne ya danƙare tutunsa cikin wando, sannan ya cire wandon ya damalmala kashin jikinsa da ma kan gadon da bedsheet ɗin gaba ɗaya. Ganin Harun tsaye kansa da gaba ɗaya ya ma manta da rayuwar Jiniyo, Jiniyo ya ƙyalƙyale da dariya. A fusace kamar mai shirin kuka Harun ya kaɗa baki ya ce, "Wato ita tana can tana masife ni ladar jinyar da na yi mata, kai kuma kana nan kana jibga min aiki, ko shakka babu wannan yaron da uwarsa su ne ajalina." Rasa yadda zai yi da Jiniyo ya yi, ga warin da ya addabe shi, jiya an ɓata waje da miya ya kira matar shi ƙazama, shi kuma ga shi da kashi aka masa a gado, sai a sannan ya gane duk macen da ka ganta da ɗanta sai dai ka kalle ta kawai, Allah kaɗai ya san yadda take fama. Allah ya saka wa iyayenmu mata da alkhairi, amin. Fuskar nan ba fara'a da hannu ɗaya ya ɗauki Jiniyo, cike da ƙyanƙyami ya kai shi toilet, ya dire shi cikin bathtub, da ƙyar ya iya cire masa rigar, ya shiga kutsawa yaron ruwa, tun Jiniyo na dariya har ya fara ɗan shiɗewa, sannan ya iya wanke masa kashin tare da masa wanka. Haka nan ɗinsa tak ya wuce da shi ɗakin Habibati, ya tada ta kan dadduma ta idar da sallah, gabanta ya dire Jiniyo ba tare da ya tanka ba ya juya ya fita. Ganin yadda Harun yake cika yana batsewa, ga Jiniyo tuk ɗinsa ruwa na ɗiga daga jikinsa, ya sa Habibati murmusawa, don tabbas Jiniyo ya yi tsiya kenan. Asuba ta yi ba a saka shi kan po ba, ko dai ya yi fitsari ko kashin kwance. Ba ta san sanda dariya ta ƙwace mata ba, haka ta tashi ta shirya Jiniyo tana dariya, Jiniyo na taimaka mata da nashi dariyar. Lallai Jiniyo ya sa mai Jiniyo aiki. Shi kuwa mai Jiniyo gaba ɗaya bedsheet ɗin ya cire ya haɗa har wandon Jiniyo ya fita ya wurgar. Faɗi yake, "Ɗan yaro sai shegen warin kashi kamar na manya, ba ka ƙara kwana ɗakina." Daga ƙofa har windo na ɗakin wangale su yayi, ga fanka da ya saki. Sai da Jiniyo ya ci abinci sannan ta iya shiga wanka a daddafe, don ita abincin ma kasa ci ta yi. Daga cikin toilet take jiyo Harun Jiniyo yana ɗan wasanninsa.
Tun yana jiyo Jiniyo har ta ji shiru, sai ta yi tunanin barci ne ya ɗauke shi. Ga mamakinta da ta fito ba Jiniyo babu alamarsa. A hanzarce ta yafa mayafi ta bazama neman Jiniyo, tana ƙwala masa kira amma shiru. Ganin ɗakin Mai Jiniyo a buɗe ya sa ta leƙawa. Wani ɗan wari-wari ta ji yana tashi. Gadon ko bedsheet babu bare a yi batun gyara. Ba Jiniyo babu Mai Jiniyo. Har ban ɗaki ta duba amma sai rigar Jiniyo ta tsinta. Hankali tashe ta koma ɗakinta. Wayar da tun da ta jefi Mai Jiniyo ta tarwatse ta shiga haɗawa hannu na rawa. Sai a sannan ta lura da jakar kayan Jiniyo ba ya inda aka aje. Wannan ya sa ta ruɗewa. Ta rinƙa ƙoƙarin kunna waya amma ya ƙi kunnuwa. Hawaye take tana buga hannayenta bisa cinyarta. Faɗi take, shi kenan ni Aliya, wannan mutumin ya kassara ni. Ina ya kai min ɗana? A wannan yanayin ta ji ana buga mata gida. Da sauri har da sassarfa ta je ta buɗe. Mama Ezi ce ta shigo. Ganin yanayin da Habibati take ciki ya sa tunanin jikin nata ne ta ce, "Ayya Mrs. Harun, ya jiki? Dama Oga Harun ya ce na zo na raka ki asibiti." Habibati da tuni ta fita daga hayyacinta ta ce, "Maman Ezi, ina yake? Ina Oga Harun ɗin yake?" Cike da mamaki Maman Ezi ta ce, "Him don travel na shi da Papa Ezi. Shi ne ya ce na zo na kai ki hospital." Kawai sai ta sa Mama Ezi kuka. Cikin tausayawa Mama Ezi ta ja ta suka zauna. Ta yi ta rarrashinta kafin ta samu ta yi shiru. Sannan take tambayar ta dalilin kukanta. Har za ta faɗa mata sai ta tuna wace ce Mama Ezi, uwar gulma kenan. Bare kuma ba kowa ake buɗe wa sirrin gidanka ba. Don haka ta sake shawara ta ce, "Tsabar ciwo ne." Duk da bata gamsu ba sai cewa ta yi to ta shirya su tafi mana. Habibati na share hawaye ta tashi. Sai da ta shiga ciki ta riƙe ƙugu. Shin shi wannan mutumin ina ya kai mata ɗa? Cike da masifa take tambayar kanta. Lalle mutumin nan ba ƙaramin fitina yake nema ba, amma bari na je asibitin, sai da lafiya ake iya komai. Da wannan tunanin ta shirya ta suka tafi. Sai da aka mata test aka ga malaria ke damunta, aka bata magani da allurai sannan suka dawo gida. Har suka je suka dawo hankalin Habibati baya gare ta. Time to time sai Mama Ezi ta ɗan taɓa ta sannan take iya bata amsa. Ranar dai haka ta wuni tana jinya, tana farautar Mai Jiniyo. Ba shi ya dawo ba sai wajen bayan isha'i ta ji motsin shi. Riga da siket ne a jikinta English wears, don masifa yau ko mayafi babu, bare hijabi bata tsaya ɗauka ba. Kanta ba kitso, ta dai yi fakin gashinta a ƙeya. Kai tsaye ɗakinsa ta faɗa ba tare da ta yi sallama ba. Ganin Harun tsaye yana cire kaya bai hana ta saurara masa ba. Ta je ta sha gabansa hannunta riƙe da ƙugu ta ce, "Malam, ina ka kai min ɗa?" To masu saurare.